Don haka, ya 'yan uwana musulmi, akwai buƙatar mu farko daga baccin da ke tare da mu. Da yawa waɗanda suka ɗauki ɓangare na boko suna wahalar da kansu. Ina amfani da kalmar wahalar da kansu saboda na farko sun yi ma boko riƙon sakai na kashi. Sun zo na tunanin su dai shine da kayo ka zo babban ofis za a baka inda kuɗi ke gittawa, kana sa masu road block. Da yawa an ɗauka da zarar ka je ka yi karatu ka dawo, zuwa za ka yi a baka babban kujera inda kai za ka ce a bada kwangila wuri kaza, a bada kwangila wuri kaza, sannan kai a kawo maka. Alhali ka yi tunanin cewa abun da ka karanto, shin yaya kake tunanin al'umma ka za ta amfana da shi? In ka yi irin wanga tunani na zan yi karatu ne don in zo in taimaka ma al'umma ta, duk wahalar da ka yi kana samun lada wurin Ubangiji. Saboda ga kyakkyawan niyya, sannan kuma ga tunanin taimako ga al'umma. Amma in ka yi don ka saci kuɗi kawai, ko ka yi don ka zama wani abu, ko ka yi don ka zama wata tsiya, to sai a waye gari baka zama ba, baka samu ba, sannan kana cikin wahala, sannan ga dogon buri, sannan kuma kullum kai ne za ka yi ta ganin laifin wasu. Kuma na daɗe ina faɗa wa mutane cewa in baka tashi tsaye ka yi karatun da gaske ba, ko miliyan 10 an ka baka, ba ka iya kasuwanci. Duk da zarar suka shiga hannunka, tunaninka kawai shine ya za ka yi ka ji daɗi. Nan da shekara ɗaya, wanda duk ya bincike ka ana ba da labarin abu da ya faru, miliyan 10 nan sun kare. Da yawan mu ba mu iya a ba mu 10,000 mu mai da su 11,000 ba, balle 20,000. To in wanga abun da aka sa ka yi ko ka sa kanka yi kuma ka ƙi mai da hankali gare shi, ya kake tunanin ka samu nasarar rayuwa? Sannan in ma ba kasuwancin ba ka ce noman za ka yi, shi in ka je yaya za ka yi? Yana da wuya, da dama daga cikinmu yana da wuya mutum ya iya yin kuriya biyu, ko da gajeren gargari kana farawa yanzu da bayan ka zai faɗa. Don haka yana da kyau, ya uwana musulmi, tashi tsaye. Abinda duk ka ɗauka da nuna.